والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل بلادنا أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الله ya kawo mu 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da karatun fassarar Alkur'ani mai girma daga inda muka tsaya a Suratun Nisa'i. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 95 a Suratun Nisa'i. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما. الله سبحانه وتعالى yana mana magana akan shi kowane munasaba idan ya zama abin da ake buƙata kenan a lokacin, watan girman ladan ibada yana zama shine mafi girma gwargwadon halin da ake ciki da abin da ake buƙata. Misali, yanzu a cikin watan Ramadana ɗin nan, yanda rayuwa ta yi tsanani a mafi yawan al'umma ne ko walida ne a hayyan, idan ya ce e, ya ce fafihi ma fajahid. Haka saboda haka a taƙaice dai a nan wajen ana magana ne wajen a kwaɗaitar da mutane don a fita a yi jihadi domin ɗaukaka karmar Allah, domin kare baiban musulunci. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru ulid darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. A waɗanda suke zaune suka zauna ba su tashi ba, kuma lafiyansu lau, amma suka zauna ba su tashi sun fita domin ɗaukaka kalmar Allah ba, to ba za su zama daidai wanda kuma a lafiyansu lau ba masu cuta ba, ba za su zama daidai da masu jihadi a hanyar Allah da dukiyansu da jikinsu. Allah subhanahu wataala ya fifita masu jihadi da dukiyansu da jikinsu akan wanda suke zaune ba su tashi ba. Amma dai kowanne Allah subhanahu wataala ya yi mashi alkawarin kyakkyawa, amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya fifita masu jihadi akan wanda suke zaune lada mai girma. Wannan ayar tana da kissa. A Marwan ibn al-Hakam ya ruwaita daga Zaid ibn Thabit, wanda yake marubucin Alkur'ani ne cikin marubutan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ina zaune, cinyata fakhid ɗinsa sallallahu alaihi wasallam tana kan tawa, kamar tana jingine shi, muna zaune tare kenan. Sai na ji nauyinta alaman ana masa wahayi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Saboda haka bayan an gama wahayi ya ce in rubuta. Da ake rubutawa sai ya rubuta la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Bayan gama karantawa an rubuta, Ta sauka, sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ce, ah, ya Rasulallahi, to yanzu aka ce haka muya kenan, Allah ne ya jarabce mu da wannan jarabawan, Allah ne ya jarabce mu da rufewan ido da makanta yasa ba za mu iya tashi mu yi jihadi ba, kuma an ce ba mu daidai, wanda suka tashi suka yi jihadi sun fi mu. Manzo Allah ya ce to haka dai Allah ya saukar. Ana zaune a nan sai wannan yanayin ya ƙara itira'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ƙari a cikin aya, shine ghairu ulid darari, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darari. A nan wajen akwai darasi guda biyu. Darasi na farko, jarabawan imanin masu raunin imani, ko a ce jarabawan imanin mu'minai. Domin mafi girman jarabawan imani shine mutum Allah subhanahu wataala ya tashi mutum tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da shine mafi girman ɗaukaka, to amma kuma mafi girman jarabawa ne a imanin mutum, domin abu kaɗan zai faru sai kafa ya zame. Akwai waɗanda masu rubuta wahayi ne, idan suna rubutawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su karasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta haka Allah ya sauke. Ya ce kai ashe Qur'anin ma dai kawai kacinci kacici ne, sai su ridda, wal iyadu billah. Girman jarabawan imani na farko. Abu na biyu, a wato mu gane Allah subhanahu wata'ala da hadaf ɗin da hukuncin duka Allah ne yake sauke su. Ina fata an fahimta. Da abubuwan da suke faruwa a rayuwa, wannan ya ce kaza, wannan ya amsa mashi da kaza, wannan ya yi kaza, da kuma hukuncin nassin da zai sauka ɗin duka daga wajen Allah ne, ko ba haka ba? To tunda duka daga wajen Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sanya hadath ya dace da nassi. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewan haka zai faru, to amma dole sai an sami wani mu'mini hadath ɗin kenan, domin idan da ayoyi ba su dace da ahdaf ba, to da aikata su sai su yi wa bayi wahala daga baya. Ka kaddara duka kawai Allah ya saukar da Alkur'ani lokaci ɗaya gaba ɗaya ne, aka ce ga nan ku aikata, da sun yi wa al'umma wahalan aikatawa daga baya. Amma kowane aya in zai sauka sai ya dace da wani hadath, watan wani waƙi'a, wani abu da zai faru, sai wannan abin da zai faru ya rabbatu da ayan, sai ya zama darasin da ake so a ɗauka daga ciki. Sannan abu na ƙarshe muhimmi, shi Abdullahi ibn Ummi Maktum yana rayuwa ne kamar yadda sauran sahabbai suke rayuwa, tare da tadabburi da aikata ayoyin Alƙur'ani. Yana ɗaura kansa kullum akan ma'aunan maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ana sauke wannan ayar sai ya ɗaura kansa a wannan ma'aunin, sai ya ji bai cika skelin ba, sai ya sauri ya koma wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin da ake nema daga kowane mu'mini, ko da yaushe ka zama kullum kana ƙoƙarin ka ɗaura kanka a ma'aunin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya faɗa ka ɗaura kanka ga ya dacewanka da wannan abin, ya cikawanka da wannan sharuɗan. Idan umurni ne, ya aikatawanka da wannan umurnin. Idan hani ne, ya nisantanka da wannan hani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darar. An ce wannan ayan ta sauka akan a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita Tabuk ne. Aka zo wasu wa ala thalathati alladhina khulifu ɗin nan, waɗanda aka ba mu labarin su. To su ne Ka'ab ibn Malik da Marara da Hilal. Su uku suka zo ba su tafi ba, dai mun san kissansu. Domin a ƙa'ida idan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ya ce a fita a tashi a je jihadi, to ya zama wajibi ga duk wanda ba ya da wani uzuri, watan uzuri na rashin lafiya ko uzuri na wani umurni manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaura shi akan wani aiki, ya zama shi wajibi ya fita. To amma idan ya zama wanda ba su fita kaɗai daga kafirai sai munafukai, Dama munafukai su kullum suna cikin kirkiran uzurin da zai hana su fita. To wannan da aka zo fita Tabuk, a waɗannan mutanen suka ɗan yi ƙasa a gwiwa kamar da yadda aka san kissan su, daga baya kuma suka zo suka tuba, kuma bayan kwanaki cikin na jarabawa Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu. To aka ce a kansu ne, amma kan duka wanda aka yi umarni da nifar bai fita ba, shi ma idan yana da imani wani dalili na rauni ya sa bai fita cikin wannan kiran ba, to shi ma ayan ta gaskatu a kan shi. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulid darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Da waɗanda suke jihadi akan hanyar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu ba za su zama ɗaya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu akan wanda suke zaune da wani mataki, wato wanda zai fita domin ɗaukar man Allah. Idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaddamar da amwal akan anfus, domin wanda za su iya bada jihadi da nafs ɗinsu suna da yawa. Suna da yawa, amma masu wanda za su iya bayarwa da dukiyansu su suka fi karanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ambatan su kullum, watan masu dukiyan a farko kadda bayarwa don ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina. Allah subhanahu wataala yayi bai ce faddala Allahu al-mujahidina ala ghairil mujahidina ba, sai ya ce ala al-qa'idina, domin zai yi mutum ya tashi yana cikin wani aikin jihadi din, yana cikin wani aikin Allah ne, amma an ce qa'id to shine wanda ya zauna bai yi komai ba. To su ne Allah subhanahu wataala yake magana akan su, ajran azima, watan da lada mai girma, bambancin ladan mujahid da wanda yake zaune. Darajatin minhu.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Darajatin minhu wa magfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahima. Wato Allah subhanahu wataala ya fifita su da darajoja. Kaga a can an ce darajatan, sai Allah ya ce a'a, kar ka ji darajatan ka ɗauka matsayin guda ɗaya ne bambancin, a'a matsayi ne mai yawa, bambanci ne mai yawa tsakaninsu. Darajatin minhu wa magfiratan, da gafara daga Allah subhanahu wataala, wa rahma da jin kai. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan gafara mai yawan jin kai. A darajatin ɗin nan malamai suka ce su ne wanda Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. درجات قدا بقي كو لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا بير ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا بقي. Kowanne daga cikin wannan daraja ne, mataki ne, ɗaukaka ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana ba su lada na musamman akan wannan darajar da suka taka, wanda yake shine bambancin darajar mujahid fi sabilillahi da wanda yake zaune. Kalman jihadi a nan, so da yawa wasu mutane suna son al'ummar musulmi su zama wato masu kaman gujewa kalmar, ta zama in an ambace ta wasu ya zama kaman wani abin tuhuma, alhali kamar yadda ko da yaushe muke yawan faɗi, kalman jihadin nan fa ba wani abu bane face gwamnati ta nemi tabbatar da adalci ta hanyar kare kanta ko ta hanyar kare masu rauni. Shi kenan abin da ake nufi da jihadi. Gwamnati ta nemi tabbatar da adalci ta hanyar kare kanta daga ta'addancin mai ta'adda ko ta hanyar taimakon mai rauni wanda ake cutar da shi.
Duk wani jihadi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ɗauke shi za ka ga ba zai fita daga cikin wannan ma'aunan ba. Kuma yanzu ana nan ana tabbaka, yanzu masu da'awan munanta magana akan musulunci, cewa musulunci ya yaɗu ne da ƙarfin takobi da sauran irin waɗannan maganganun, sun manta su da suke wannan magana. Yanzu civilization ɗin da suke takama da shi yana tsaye ne da ƙarfin nukiliya, ko ba haka ba ne? Da ƙarfin makami yake tsaye, da ƙarfin nukiliya. Wanda yake da shi to shi kenan yana da mana'a na ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Kuma suna da'awan ƙoƙarin tabbatar da adalci ne. Yanzu haka ana cikin yaƙi a wani sashin duniya, kuma yaƙin, dalilin yaƙin shine wata ƙasa tana jin cewa bata amince wa bodanta ba, za a iya cutar da ita ta bodanta. Don haka wannan ya zama mata shar'iyya, ya zama mata dalili na ta kai hari a ƙasan da bata amince, tana tsoron za a iya cutar da ita ta wannan ƙasan. To ai shine yaƙin da addinin musulunci din. Kamar misali ijla'in Banu Nadir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da Banu Nadir, kaga shi ba ma yakan su aka yi ba, fitar da su aka yi, aka yi su wani waje amintacce, kad dai su zauna a nan, saboda ya za a yi muna zaune bayan mun yi alkawarin zaman lafiya da ku, muna tare, ku je ku haɗa alkawarin yarjejeniya, ku kamar dai NATO din yanzu da ake magana, ku yarjejeniya da wanda suke yakan mu, mutanen Makka suke cikin yaƙin mu, kuma muna zaune a gari ɗaya da ku, aƙalla ku bar garin, saboda haka ba za ku san sirrinmu ba, ba za ku san. To duka wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, zaka samu idan ka ɗauke shi zaka ɗaura shi a wannan ma'aunin, zaka samu yaƙi ne wanda yake dama Allah subhanahu wataala ya faɗa, mun karanta jiya ko, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Dama Allah subhanahu wataala bai umurni da yaƙi ba sai dan kare kai, sai dan an yaƙi al'umman musulmi. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin, wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Ko wa hum bada'ukum awwala marratin, su suka fara yaƙanku, dan haka Allah subhanahu wata'ala ya maku umurni, udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. Dan haka an yadda ku tashi ku kare kanku. Da haka yan uwa, kada mu zama, wato in an ambaci jihadi mu zama cikin, domin mutane kala biyu ne muke da su kullum, cuta kala biyu ne, da waɗanda da an ambaci jihadi shikenan sai su fara ƙoƙarin kame-kame, suna ƙoƙarin su kare, suna ganin shi kamar wani datti ne, sai sun kare musulunci, sun zama kamar suna neman sai sun nema yankawa musulunci hanzari daga jihadi. Alhali jihadi ba wani abu ba ne illa gwamnati ta samar da wani tsari na kare kanta ko kuma tabbatar da adalci. Su yanzu yaƙe-yaƙen da ake yi ma na tabbatar da zalunci ne, ko a zargi ƙasa tana da wani abu da an san ba ta da shi, a faɗa mata, a halaka ta, a ƙarar da talakawanta da basu ji basu gani ba, a ƙona ta, a lalata ta. Sai daga baya a zo a ce wallahi kuskure aka yi, ashe da an zaci kaza ne, ashe ba kazan ba ne. Kuma kaga a ce a irdi ma, jiya muka gama a irdi da addini, Allah subhanahu wa ta'ala ce fatabayyanu, fatabayyanu. Ba a gina waɗannan akan zato, saboda damage ɗinsu yana da yawa. Da yan uwa, babu wani abin nadama ko abin ja da baya ko abin yankan hanzari a cikin jihadi. Jihadi abin da yake nufi shine gwamnati ta musulunci ta kare kanta, ta tabbatar da adalci, ta tabbatar ba a cuci masu rauni ba, kuma ta tabbatar masu ta'addanci ba su auka mata da ta'addanci ba. Ko da yake jihadi ɗaya daga cikin ma'anansa ne wannan, amma a gaskiya in muka kalli jihadi da faɗi za mu ga cewa faɗinsa ya wuce haka. Jihadi abin da yake nufi shine struggle, ƙoƙarin tabbatar da gyara Ko tabbatar da alkhairi da kowace hanyar tabbatar da alkhairi. Shi yasa zaka ga Allah subhanahu ta'ala yana gaya manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wagluz alaihim, jahidil kuffara wal munafiqina. Mun sani kuma Allah subhanahu ta'ala bai umurni da a yaƙi munafikai ba, ba inda Allah ya umarni da a yaƙi munafukai, amma gashi a nan Allah yana ce masa jahidil kuffara wal munafiqina, ka yi jihadi akan kafirai da munafukai. Abinda ake nufi da jihadi ashe ka yi struggle ɗin tabbatar masu da gaskiya. A fala tuti'il kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira, wajahidhum bihi jihadan kabira, wajahidhum bihi jihadan kabira. Wannan ayan suratul Furqan ta sauka ne a garin Makka bil ijma kafin a shar'anta jihadi. Don haka dai abin da ake so a ce, kalman jihadi ba kullum yana nufin yaƙi ba ne. Mun faɗa yanzu ya ɗazu-ɗazu kuma cewan yana zuwa da ma'anoni da dama ma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani lokaci aikin hajji shine mafi girman jihadi. Ko wasu sun zo sun tambaye shi, ya Rasulullah, muna son mu yi jihadi. To lokacin kuma an riga an sami istikrari, a masu kawo ta'addanci ga al'ummar musulmi sun daina kawowa, al'ummar an bar su, an bar musulmai su muzawala, su yi ibadansu, su bauta wa Allah yanda Allah ya umurni. Saboda haka da aka zo aka ce ana so a yi jihadi, sai ya ce to abin da za a yi, lakinna afdalal jihadi hajjun mabrur. Ya ce mafificin jihadi shine ka yi hajji wanda yake mabrur. Allah ne ya san hikiman da ke cikin kiran afdalul jihadi hajjun mabrur, amma mun san dai akalla a aikin hajji ba za a zauna haka nan. Soja kila in ya zauna baya exercise, baya motsa jini, kila in jihadin ya tashi ya zama yayi rauni. Amma in har zai tashi ya bar Madina ya taka wani lokaci a ƙasa, wani lokaci a kan abin hawa, ai kwanaki a je hajji, ka san dai irin kai da kawo wanda ke cikin aikin hajji, to ka san babu shakka akwai motsa jini na idan an yi kira to za a iya amsawa kuma za a sami abin da ake nema. To da kuma wasu ma'anonan wanda za su iya fakko mana. To haka za a gani kamar hadisin da muka kawo na wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yanayin da ake ciki, ko ya ce menene mafificin jihadi? Ya ce ka gaya wa sarki gaskiya. Wato a nan kama a ce advisor wanda aka ɗauka mai ba da shawara, ko ma wanda ba a ɗauka mai ba da shawaran ba. Mun sani shugabanni wani lokaci giyan mulki na ɗaukan su, sai ya zama abin da suke ji kawai shine abin da suke son ji, abin da suke son ji kadai shine abin da suke son ji. To a sami wanda zai faɗa masu gaskiya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin jihadi, domin faɗa masu gaskiya kila zai ba da dama a ceci al'umma da dama a dalilin wannan gaskiyan da za a sami wanda zai faɗa masu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine Abdul Jihad. Amma kuma faɗa masu gaskiya ba yana nufin kausasa musu murya ba. Abubuwa biyu ne daban-daban. Ba wai dole gaskiya ba za ta iya faɗuwa ba sai an sa ta cikin ƙalab na kakkausan murya. Allah subhanahu ta'ala bai umarni da kausasa murya ga shugabanni ba. Dukanmu mun san kissan dai sarkin da aka zo masa ko za a yi masa nasiha, ya ce malami ya masa nasiha, ya ce a ranka ya daɗe, amma fa ni kalma na da zafi. Ya ce a to ka bari. Ce aya za ka ce in bari? Ya ce to ai na san dai duk lalacewa na ban kai Fir'auna ba, kai kuma duk nagartanka da zamanka na Allah baka kai Annabi Musa ba, amma na ji Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, fa qula lahu ko qawlan layyinan. Saboda haka dan haka tunda har Fir'auna za a ce a gaya mashi magana mai sassauci, a gaya mashi magana cikin hikima, a gaya mashi magana babu kausasa murya, to ba dalilin da zaka zo ka ce wai kai ba za ka iya mun wasiya nasiha ba sai ka kausasa mun murya. Don haka babu shakka shugabanni suna bukatan a gaya musu gaskiya, amma kuma masu faɗin gaskiya suna bukatan su koyi ladabin faɗan gaskiya ɗin idan abin da suke buƙata shine a yi aiki da gaskiyan. Domin idan akwai abu guda biyu, ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya don ya aiki da gaskiya, ko ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya don a ce kai jarumi ne, ka kalli fuskan shi ma ka faɗa masa. Abubuwa biyu ne daban-daban. Idan kana so a yi aiki da gaskiya ne, To ka faɗa masa ƙaular layyinan, ka faɗa masa cikin hikima. Ƙila sai Allah ya shiryar da zuciyansa, ya kwantar da zuciyansa, ya sa ya ɗauki wannan gaskiya. Amma da wahala a faɗa wa mutum wanda yake jin giyan mulki, a faɗa mashi gaskiya da kakkausar murya, kuma sannan ya ɗauki wannan gaskiyan. Abin da zai faru shine a hashiyansa 'yan banin 'yan fada za su ce ai duk yadda gaskiyan take gaskiya za su canza su ce ƙarya ne, ɓata ka yake sanyi. Ko shikenan sai ya zama an toshe wannan gaskiyan, an rasa daman amfanar al'umma. To idan amfanar al'umma ake nema, to a sami hanya da ta dace wajen isar da sako. Idan kuma ana son a zama heroes ne a wajen talakawa, to shikenan za a iya a faɗi duk yanda ake so, amma ba dole bukatan da ake so kuma a samu ba. Amma dai dole a ji tsoron Allah, dole ya zama an faɗa wa shugabanni gaskiya. Faɗa wa shugabanni abin da suke son ji munafunci ne, kuma a mafhumul mukhalafa na cewa mafi girman jihadi shine wannan. To kaga mafi girman taɓewa a babin faɗin gaskiya shine mutumin da zai zama yana munafuntan masu mulki, yana faɗa masu abin da suke son ji, ko da ya saba da abin da yake shine gaskiya, shine zai amfani al'umma. Darajatin minhu wa magfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Lalle Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, Allah subhanahu wataala mai yawan jin kai ne. Na'am.
إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda mala'iku ke karɓar ransu ko suka karɓi ransu suna masu cutan kansu, suna tambayansu ina kuke ne ba ku fito kun zo kun ƙarfafi al'umman musulmi ba? Sai ce ai wallahi muna can ne ababen raunanawa, watan an raunatar da mu a ƙasa. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Sai ce ah, shin ƙasar Allah subhanahu wa ta'ala ba tana da faɗi ba ku yi hijira a ciki? Fa ulaika ma'awahum jahannam, to waɗannan makoman su tun jahannama ne, wa sa'at masira, wannan makoma ya munana. Innal ladhina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Wannan ayan ta sauka ne akan wasu mutane wanda asalinsu kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina suna cikin musulmai, musulmai ne. Amma daga baya bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina, sai rashin rabo, bayan an kira su an ce kowa dole ya yi hijira ya baro Makka ya dawo Madina. A nan wajen ina son mu kula da wani abu. Wannan ayan tana ɗauke da wasu hukunce-hukunce muhimmai ƙwarai. Daga cikin abubuwan da masu da'awan tsayar da daular musulunci yanzu su koma daji suna yakan al'umma da sauransu, daga cikin abubuwan da suke dogara da su wannan ayar. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Saboda haka za su ce mabda'insu suna da wasu mabadi. Daga ciki abin da muka yi magana je a takfir, Cewa al'umma duka ta kafirta. Daga ciki alhijira, cewa ya zama wajibi ga kowane mutum ya yi hijira ya bar darul kufri, tunda al'umma ta kafirta, kuma zama a darul kufri bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. To dole kowa ya baro darul kufri ya koma darul islami, gidan musulunci. Ina ne gidan musulunci? Shine akwah ɗin da suke da dazuzzukan da suke nan ne gidan musulunci. Sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya darul kufri ne a wajensu, dan al'umma duka ta kafirta. Kai ne kake ganin kanka musulmai, su a wajensu kai ba musulmi ba ne, ƙasanka ba musulunci ba ne. To wannan iskaliya ce mai girma. Na farko dai abin da muke buƙatar mu fara fahimta shine wannan ayar da yawa daga malamai sun tafi akan an sauke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wani zarafi muayyan, watan a lokacin da a rayuwa akwai garin Makka wanda mafi yawa kafirai ne, ko gaba ɗayan garin kafirai ne, kuma suna yaƙan mutanen Madina garin musulmi. Saboda haka Allah subhanahu wataala yayi wa musulman da ke garin Makka gaba ɗaya umarnin dole su taso su fito su koma garin Madina domin su ƙarfafi musulmi. Kuma idan musulmai sun zo za su kawo hari a garin abokan gabansu, sun san cewa nan duka garin darul kufri ne, darul harbi ne. Amma bayan hijiran manzan Allah, bayan Fathu Makka ta afwan, garin Makka ma ta koma darul Islam. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bil harfil wahid la hijrata ba'da al fathi wa innama ko walakin jihadun wa niyyatun. Babu sauran hijira kuma bayan fatu Makkata yanzu, tunda an yi fatu shikenan kowa ya zauna inda yake. Saboda kaga wancan hijiran an riga an dakatar da shi. Kuma wasu malamai suka ce a'a, ai za a iya kiyasin wata hijira kuma idan ya zama yanzu har yanzu akwai gari wanda yake ba na musulmi ba kuma suna cutar da musulman da ke ciki, to wannan ayan za ta ƙara sauka a kansu, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Har aka sami wasu malamai suka kasa gidaje ƙasashe kashi shida, garuruwa. Suka ce garuruwa kashi shida ne. Akwai garin da garin kafirci ne, kuma in aka ga musulmi a ciki ba za a bar shi ya ibada ba, ba za a bar shi ya sallah ba, in ma ya matsa zai yi za a iya kama shi a karkashe, a shahadantar. To irin wannan garin da musulmi yake mustad'af, ba za a bar shi ya ibadansa ba, in ya nemi ya yi ma za a cutar da shi. To wajibi ne ga musulmi ya hijira, dole sai dai ya ridda ko kuma ya bar garin ko a kashe shi. To irin wannan garin har yanzu akwai irin wannan ƙasashen, duk da yadda ake da'awan cewan a yancin addini, ake da'awoyi kala-kala, amma har yanzu akwai waɗanda suke mumarasan irin wannan ta'addancin da zaluncin a wasu garuruwa ko wasu manatik a sassan duniya, kuma an kawar da kai saboda ba a so, watan an kawar da kan duniya daga kallonsu da abin da suke aikatawa na ta'addanci akan musulmi. To irin wannan garuruwan wajibin musulmi ne ya hijira daga wannan garuruwan. Akwai ƙasashe wanda suke ba na musulunci ba ne, ba su taimako akan aikata addinin musulunci, za su iya cutar da musulmi ma, amma ba su hana shi ya yi ibadansa ba, sun bar shi ya yi ibadansa, ba su hana shi, amma kila za su iya cutar da shi ta wasu hanyoyi. Kila a ce ya yi masallaci, a zo a yi gidan giya a jikin masallacin, dole ya bari a yi misali, ko a'a wasu abubuwa dai wanda za su cutar da shi a addininsa. To irin waɗannan wasu malamai sun tafi akan cewan makruhi ne zama a irin waɗannan wuraren. Kamar al-Imam Malik ya tafi akan karhancin zama a irin wannan wuraren su ma. Akwai wuraren da ba na musulmi ba ne, amma ba a hana kowa ya yi abin da ya yarda da shi ba. Za ka yi addinin ka yadda kake so, ba wanda zai takura ka, kana cikakken yanci kamar wanda yake ba musulmin ba, kowa yana cikakken yancin ya yi abin da ya so.
To wannan kam ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma zuwa ga irin nan ya fara umarni sahabbai su hijira. Saboda hijiran farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbai umarni da yin shi zuwa Habasha, ai ba wani dalili bane sai cewa a wajen akwai wani sarki wanda ba a cutar da kowa a wajensa. Saboda haka kaga ashe kuma in ka lura ma hijira zuwa Madina da farko, ai Madina ba garin musulunci bane. Lokacin da aka yi hijiran farko kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai gari ne wanda yake akwai musulmai akwai wanda ba musulmi ba, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai hijira saboda a garin ba a takura musulmi. Saboda haka ashe asalin zamantakewa idan ya zama musulmi ba za a takura shi ya addinin sa ba, to babu laifi a bar shi yayi hijira ya zauna a wannan wajen. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya yi umarni da hijira zuwa irin wannan wuraren. Da haka hijira dalilin da yasa ake yi ko daga Makka ɗin ma in ba dan an fitar da musulmai ba ai da ba su yi hijira ba. Ko ga nan Ali Imran, fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu, ko la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillahi wallahu indahu husnul thawab. Ko fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili. Ashe dalilin da yasa ake hijiran shine an fitar da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fita daga garin Makka mun san abin da ya faɗi ko innaki la ahabbu biladillahi ko albiqa'i ilayya ila qalbi walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Ashe kaga hijira abu ne da ake yin shi dole a tilasta mutum akan yin sa idan aka takura mutum aka hana shi addininsa, amma ba kawai dan ƙasa ba na musulmi ba ne shikenan ya zama wajibi a hijira. A sai idan an takura shi an hana shi addini a wannan wajen. Akwai sauran nau'i biyu. Na farko nau'in garin da na musulmi ne amma fasikanci da fajirci ya yi yawa a wajen, ba a mura'atin haƙoƙin Allah, ana abubuwa na alfasha ya yi yawa har yana tsoron a fitine shi cikin addininsa. Wasu malamai kamar al'imamu Malik da wasu sun tafi akan karhancin zama a irin wannan wuraren, suna ganin wajibi ne na mutum ya fita da wannan saboda ya tsira da addininsa, ya kiyaye addininsa. Akwai garin da a'a na musulmi ne wannan garin, amma kila waɗanda ba musulmi ba sun yi istila'i akan garin, suna kaman suna ƙarƙashin mulkin mallaka ko ƙarƙashin hukuncin waɗanda ba musulmi ba dai, amma garin asalinsa na musulmi ne. To irin wannan shi ma zama a cikin shi babu wani illa, matukan ba zai zama akwai fitina a cikin addinin mutum ba. Don haka muhimmin abin da nake so in faɗi dai, wato garuruwa sun karkasu saɓanin yanda aka saba faɗa na raba garuruwa zuwa kashi biyu kawai, darul islami da darul harbi. Wannan kason haka ne malamai da yawa sun yi shi a baya kuma sun kasa duniya gaba ɗaya zuwa kashi biyu. Akwai darul islami shine garin musulunci, akwai darul harbi shine garin abokan yaƙi. Sun yi rubuce-rubuce da yawa gine akan wannan tasawur ɗin da wannan fahimta. To amma gaskiya fahimta ce wadda ta dace da irin zamaninsu, lokacin daga wanda suke yaƙan musulmai sai musulmai, ƙasashe babu ƙasa na uku. To amma yanzu rayuwa ta canza, akwai sabon abu wanda ake kiran shi ad-daulatul madaniya. Ad-daulatul madaniya so ya zama wani tsari ƙari akan wancan tsare-tsaren. Menene ad-daulatul madaniya? Gari ne wanda da musulmi da kirista da bayahude da mai bautan dutse ko wuta da mai bautan sanuwa suka zo suka haɗu gaba ɗaya suka ce mun yadda mu zauna tare a wannan wajen a matsayin ƙasanmu, mun yadda mu girmama juna, mu mutunta ko juna, mun yadda mu ba za mu hana kowa ya yi abin da zai yi ba, kowa ya yi abin da ya yadda da shi ba tare da ya hana wani yin nashi ba. Ina fatan mun fahimta. To idan haka ne, wasiqatul Madina ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dustur na zamantakewa na farko da aka fara samarwa a tarihin ɗan adam, takarda na yarjejeniyan zaman lafiya da zama tare da aka fara yi a tarihin ɗan adam a garin Madinan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai irin wannan zamantakewan ne. Saboda haka malamai suna kiran irin wannan ad-daulatul madaniya, wato ƙasa Da mutane suka yadda su zauna tare ba tare da tsangwaman juna ba, a bar kowa ya yi addininsa. Irin wannan ƙasashen, kamar yadda malamai suke cewa, shi maganan a darul islami da darul harbi, cewa dole kai hijira daga darul harbi zuwa darul islami da sauransu, duka abubuwa ne wanda suke ijtihadi ne na malamai. Sannan duka abubuwa ne wanda suka dace da wani zamani. To zamaninmu da muke ciki yanzu, shi kuma abin da ya fi dacewa da shi, waƙi yake tabbatarwa, shine wannan addaulatul madaniya ɗin. Zamantakewa, kowa a bar shi ya yi abin da ya yadda da shi, ya zauna ya addininsa, in ya zaɓi ya addininsa, matukan ba zai cutar da wani ba. Ko mun ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa da Nasara da waɗanda suke mushrikai kafirai, har ma ya ce innahum ummatun dunan nas wa hum yadun alaman siwahu, gaba ɗayansu. Saboda babu laifi, malamai suka ce muhimmi yanzu abin da ake nema shine ad-daulatul adila, dan muna shagala da shakliyat. Ƙasa na musulunci, sarki musulmi ko shugaban ƙasa musulmi, an ce constitution alkur'ani, amma a aikace babu adalci, a aikace babu abin da ake nema na adalci ga ra'iyya. Ga kuma wancan ta ce ita addaulatul madaniya ne, tana ri'ayan haƙƙin kowa, amma a aikace tana tabbatar da adalci. To mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a wato ka'ida ce dai sananniya, ba hadisi ba ne, tana cewa Allah subhanahu wataala yana tabbatar da daula da hukuma a ƙarƙashin sarki kafiri, wata a ƙarƙashin mai adalci ko da kafiri ne. Kuma Allah yana kawar da daula a ƙarƙashin azzalumi ko da musulmi ne. Saboda haka adalci shine abin da ake nema. Wannan adalcin kuma da yawa ƙasashen yamma, abin tausayi, abin bakin ciki, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗi, ko lokacin da suka je ƙasashen yamma suka riƙa faɗin cewa sun je sun ga musulunci ba musulmai a wancan lokacin, a lokacin da kuma a nan ƙasashen gabas suke ganin musulmai babu musulunci. So abin da ake nema wannan musuluncin ne, in an samu sai a ƙara da musulman, a sami mu'amalar musulunci, watan adalci, domin duk inda adalci yake shine mu'amalar musulunci. Don haka a daulatul madaniya ita ce badil a yanzu na wancan a taksimu thuna'i din, kuma bai hana a sami addaulatul darul islami idan aka sami wanda suke yakan darul islami, kaman ala sabilil misal, Isra'ila da Falastin. Kaga a nan za a iya cewa duk da Isra'ila, na'am, mun san akwai garuruwan da akwai musulmai kamar Kudus kanta da sauransu, to amma dai Isra'ila ƙasa ce da aka assasa ta akan addini, akan unsuriya, akan ƙin musulunci, akan yaƙan musulmai da sharrada su. Wannan su ne asalolan da aka assala aka kafa ƙasar a kansa, wanda har Yahudawa masu addinin Yahudanci, masu hankalin cikinsu, masu natsuwan cikinsu, masu tsantsenin cikinsu, ba su yadda da waɗannan mabadi ɗin da aka assasa a daular Sahiyoniya, Zionist state, a kansa ba. Saboda haka kaga wannan daular ta Isra'ila yanzu ta zama darul kufrin kenan wancan ma'aunan. Saboda haka ban ce darul kufri ma'aunin shi ya tashi ba gaba ɗaya. Har yanzu za a iya samu idan aka sami wata daula da ta assasu akan yaƙan musulunci da cutar da musulmai. A akasinta kuma, in bata gino akan ta'assubanci da kabilanci ba, in ta gino akan addini da ɗauka addini, sai ta zama darul islam. Amma dai a mafi yawan ƙasashen duniya yanzu za su fada cikin wannan daular madaniya ne, ba a darul kufri kamar yadda waɗancan masu sauwaga ma kansu jihadi akan musulmai suke kiran dukkan sauran sassan duniya ba. Allah ya taimake mu. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum. Za su ce masu, ina kuke ne, me kuke yi? A nan an ce tawaffahumul mala'ikatu, duk da zaka ji Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, zaka ji tawaffatu rusuluna. To amma malamai suka ce abin da ake nufi a qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Haka malamai suka ce abin da ake nufi a nan, Zai yuyu shi mala'ikan mutuwan dama dai Allahu ya tawaffal anfusa, wannan umarni ne ba mubashara ba, amma shi mala'ikan mutuwa shine dai wannan mala'ikan da aka sani Azra'il. Shin guda ɗaya ne shi ko a'a suna da yawa ne? Guda ɗaya ne idan za a ɗauki rai ɗin Allah zai sallata shi akan dukkan wanda za su mutu a wannan lokacin ya ɗauki ransu, ko a'a suna da yawa ne mala'iku, Allah zai aiki kowanne wajen kowanne. Wannan dai duka Allah ne mafi sani, Allah mai iko ne akan kowanne cikin biyun. A zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi. Za su fake da cewa a ai suna da rauni ne a bayan ƙasa, ba su da ƙarfi ne, ba za su iya tashi su tafi ba, wato su fita zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin su ƙarfafi daular musulunci ba. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ce a ba ga ƙasar Allah nan mai faɗi ba, shin ƙasar Allah ba tana da faɗi ba, don me za ku zauna a nan a danne ku? Domin abin da ya faru da waɗancan mutanen da musulmai suka bari, sai suka zo yaƙin Badar, sai suka ga 'yan uwansu suna yaƙansu. Mun san da musulmai ne kafin hijira, kafin mu tafi Madina, kuma mun bar su. Yanzu mun ga an zo da su a Badar suna yaƙin, wasu su ma an kashe su a matsayin kafirai. Shi ne Allah yake nufi fa ulaika ma'awahum jahannamu din. An kashe su a matsayin kafirai, wasu kuma an yi asir ɗinsu, an kama su a matsayin fursunan yaƙi wanda Allah ya ce ta a cikinsu. Allah ya nufi a cikinsu har da dangin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma daga baya suka fanshi kansu, kuma musuluncinsu ya kyautata, suka zama cikin mafi kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To irin waɗancan dai wanda aka kashe, Allah subhanahu wataala ya ce to fa ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makomansu shine watan jahannama. Allah ya kare mu wa sa'at masira, kai wannan makoma ya munana. Na'am. Illal mustadafin.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Fa ulaika.
وأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai dai masu rauni, illal mustad'afina min rijali wan nisa'i wal wildani, sai dai masu rauni waɗanda da gasken raunin ne ya danne su daga mazaje da mata da yara ƙanana, ba su da wani dabara, ba su da tsimi, ba su da dabara, wala ya ta duna sabila, kuma ba za su iya tashi su gane ina ne hanyar ma inda za su ba in sun fitan, ba su da jagora da zai kai su wajen musulmai, kuma ba su san hanya ba, kuma ba suna da rauni, ba su da ƙarfi, ba su da zad, ba su da abin da za su iya, suna zaune a cikin azaba, cikin takurawa, kuma suna riƙe da addininsu. Fa ula'ika asallahu an ya'fu anhu, ya ce waɗannan da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masu. Su ma Allah bai ambaci yafewan ba saboda ƙarfin kiran na manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kana Allahu afuwan gafura, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. A za mu haƙura haka nan saboda lokaci, akwai tambayoyi da yawa. A za mu bar duka abin da ya rage na lokaci domin tambayoyin. Wani yana tambaya, shin mutum zai iya nafila bayan la'asar idan ya shigo masallaci kafin ya zauna? To, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce la salata ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, ko wala salata ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, babu sallah bayan la'asar har rana ta fada. To amma malamai sai suka yi saɓani, wasu suka ce a'a sallah mutlaqan, matukan ba sallan farilla ba ne ba za a yi ba. Wasu kuma suka ce a'a banda zawatul asbab, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci yana so ya zauna, kada ya zauna har sai yayi raka'a biyu. To saboda haka sai aka yi saɓani a dalilin wannan, amma dai mafi yawa sun tafi akan rashin yi din. Shi yafi inganci saboda hanin da yake cikin la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu wala ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu. Sai dai sun raba, sukan ce akwai waqtul karaha, akwai waqtul karahati shadida ko at-tahrim. A daidai lokacin da ta ja tana shirin fadawa, karhancin ko haramci ne wannan lokacin, amma kafin wannan lokacin to karhanci ne.
Haka kuma shi ma wajen fitowa ɗin, kafin rana ta ɗan fara hasken fitowa ɗin nan, ta fara jan za ta fito ɗin nan, to wannan lokacin karhanci ne. Amma daidai lokacin da take fitowa wannan haramci ne ko tsananin karhanci ne. Amma dai kamar yadda na ce matsalan saɓani, wasu na ganin banda zawatul asbab. Wani na tambayar mutum zai iya bin mai sallar la'asar da niyyar azahar. Da wahala a kwanaki ba a yi wannan tambayar ba. A wajen malaman malikiya ba za a yi ba, amma wasu malamai suna ganin za a yi. Wato matsala ce ta shin niyya, dacewan niyya sharaɗi ne a sallah ko ba sharaɗi ba ne. Su malaman malikiya suna ganin sharaɗi ne, don haka dole niyya ya dace. Amma dai muhimmin abu shine ba fashi da asali, ba wani wanda zai kawo maka hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azahar ya bi mai la'asar ko mai la'asar ya bi mai azahar, babu. Abinda za a dogara da shi hadisi ne na Mu'az ibn Jabal da yake sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma yayi tare da jama'ansa. Wannan kuma kaga ita ce dai sallah ɗaya ce, illa bambanci ne tsakanin nafila da farilla, wacce ce ya mayar nafila a ciki, wacce ce farilla. So amma dai mas'ala ce ta saɓani. Shi kuma duk in aka ce mas'alan saɓani to kar ka ɗauke shi da zafi ƙwarai. Duk wanda kaga mutum ya ɗauka, ka tabbatar yana da wani magabaci wanda ya fi ka a wajen Allah wanda ya ɗauki wannan matsayin. Duk wanda ya ɗauka, idan ya ɗauki cewa za a iya yi mai azahar ya bi mai la'asar, to akwai wani wanda ya fi ni ya fi ka cikin bayin Allah wanda ya yarda da za a iya yi. Idan ya ɗauki ba za a yi ba, akwai wani wanda ya fi ni ya fi ka a wajen Allah wanda ya ɗauki ba za a yi ba. Saboda haka duk wanda mutum ya ɗauka, wannan su ake ce ma furu'a. Mas'aloli ne na furu'a, saɓani ne na ƙara yalwan addini. Magabata sun yi saɓani cikin waɗannan abubuwan, da kar mu ɗauke shi da zafi. Illa a cikinsu shine ka ɗauka da zafi, a yi faɗa ko a hijirci juna ko a faɗi munanan kalmomi ga juna a dalilinsu. Wannan shine illa, shine munaza'a wala tanaza'u fatafshalu. Amma in aka bar shi a matsayin al-ikhtilaf ne wanda yake ijtihadi ne, wanda yayi ya dace yana da lada biyu, wanda yayi bai dace ba yana da lada ɗaya, to sai a zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Wani na tambaya in ƙara mashi bayani yadda ake shawara da aljannu, gaskiya ban sani ba. Wani na tambaya akan menene matsayin raina ɗan uwa musulmi da kuma ganin an fi shi daraja. Ba abin da ya rage na girman kai mutumin da ya ga cewa ya fi wani ɗan uwa musulmi daraja saboda shi ɗan wani ne. Abin da kullum muke faɗa ma mutane shine inda ɗa wane ɗan wane ne yana zama dalilin daraja, da ɗan annabi Nuhu ya fi kowa daraja. Amma sai ga ɗan annabi Nuhu ya zama cikin ƙasƙantattu taɓaɓɓu. A mutum yana daraja ne da abin da ya iktisabinsa da kanshi, ƙoƙarinsa, tsayawansa, ibadansa, kusancinsa da Allah shi kanshi. Kuma wannan shine abin da addinin musulunci ya koyar. Shi yasa lokacin da wani daga cikin sahabbai ya ɓata wani da kasancewan shi mahaifiyarsa ba kowa ba ce, kamar ya ɓata shi ta hanyar mahaifiyarsa, kamar ya ce ita ƙasƙantacciyar mutum ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan halin jahiliya ne. Ya ce kai ko har yanzu da sauran jahiliya a tare da kai, ya za ka riƙa ɓata mutum da mahaifiyansa? Shi sahabin da aka yi ma wannan, Allah ya ƙara masa yadda, daga nan sai ya zama ko kaya zai ɗinka da nashi da na bawansa iri ɗaya yake ɗinkawa, saboda wannan faɗan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan ya ce mutum ne yana addu'a amma yana waswasi, yana shakkun ko Allah ya amsa ko bai amsa ba. Wannan wasa ne da shaidan yake masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi addu'a kana mai yaƙinin cewa Allah subhanahu wataala ya amsa. Saboda ya gyara zuciyansa, ya sa a ransa in ya roki Allah, Allah subhanahu wataala qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ga sunan dai da ayoyi da suke nuna qala rabbukum ud'uni astajib lakum da sauran makamantan waɗannan wanda suke nuna cewa in za a roki Allah a roke shi, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Wani na tambayar littafin Ibn Sirin na fassarar mafarki, ya ji wasu malamai sun ce littafin bai inganta ba.
To, ba mamaki lallai littafin da ake jingina wa Ibn Sirin, na farko dai duk da shi Muhammad ibn Sirin shine mafi shahara a tabi'ul mashhur, amma ba su Muhammad ibn Sirin guda 10 ne. Su kansu yan uwa ma, yan uwa dangi ɗaya wanda ake kira Ibn Sirin, Ibn Sirin. Amma dai lallai wannan littafin ɗin akwai abubuwan da ba su inganta a ciki ba. Haka ne, bai inganta jingina masa, bai inganta ba a matsayin cewa nashi ne. Kamar tafsirin Ibn Abbas ne, akwai inqita a ciki. Wani ne ya ga watan azumi sai aka ce sai ya rantse da Alkur'ani. A'a, abin da yake nan shine idan ya gani, in sarki ya amince da ganinsa, shugaban al'umma, shikenan sai a yi aiki da wannan ganin. A kawo sauran duka. A wani ya ce yana da mabukata masu yawa, yana so ya ba su zakka, ko naira 1,000 ya ba su abu ne mai yawa a wajensu, shi kuma zakkarsa ba ta da yawa, zai iya ba su ko da 3,000 3,000 ko 5,000 5,000. Asalin zakka abin da ya dace in zaka ba mutum ka bashi abin da har sai ya shekara yana ci bai kare ba, ainihin abin da ya kamata. Idan zan bashi shawara, in ya zama dole sai ya raba wa mutane da yawa, to ya samu mutum ɗaya ko biyu ya ba su isasshe, sauran sai ya raba wa kaɗan ɗin, sai ya raba masu yawa kaɗan kaɗan ɗin. Amma ka ɗauki naira 500,000 misali, ka raba mutane naira 2,000 ko 5,000 5,000, saboda ka raba mutane da yawa, ai 5,000 5,000 a Abuja nake nufi, kada na nesa su ce su 5,000 abu mai yawa ne a wajensu. Abin da ya kamata sai ka ɗauki mutum ɗaya ko biyu ka ba su wani abu wanda kasancewan zai masu, ko biyar ko shida ko 10, sauran za ka iya raba ma kaɗan ɗin, ba laifi, Allah ya karɓa mana. Amma in ka raba 3,000 3,000 ɗin ba wai bai yi ba ne, ya yi, amma ba ka yi abin da ya fi dacewa ba ne. Wannan ya ce a yi wa gawa sallah ana biyan kuɗi. To, da yake sallar gawa fardu kifaya ne, don abin da yake fardu kifaya ne ba dole ba ne ayin akan mutum, bai kuma zama mashi fardu ayin ba, to zai iya cewa sai an biya shi zai yi, amma dai bai kyauta ba, ya kamata ya yi ko ba a biya shi ba, hidima ga al'umma. Amma har shi sallan ma farilla, limanci da sauransu, ai malamai sun yi saɓani, wasu sun tafi akan cewa ba laifi mutum ya karɓi albashi akan limanci, saboda bai zama mashi muta'ayyin ba, bai zama wajibi fardu ayin a kansa ba, inda ya rage ba wanda zai iya limanci sai shi, to shikenan ba magana ya ce sai an biya shi wani abu zai yi. Amma in ba haka ba, tunda an hana shi ya tashi ya je wasu abubuwan, to zai iya cewa a biya shi sannan ya yi. Amma dai ni bana cikin masu goyon bayan a biya liman, bana ciki kwata-kwata. Domin duk mutumin da yake biyan wani limanci ya fi ƙarfin albashi, ya fi ƙarfin albashi. Kuma duk mutumin da yake biyan wani, to who pays the bill dictates the tune. Duk mutumin da yake biyan wani, to zai zama yana da daman ya juya shi. Kila wata rana ma ya ce yau kai mana sallah da gajerun ayoyi, ko yau liman karanta mana aya kaza da kaza, ko yana shirin hawa huɗu ba ya ce yau kai huɗu ba kan abu kaza, saboda shi yake biya, ya koma aikin jinga. Mutuncin liman ya wuce haka. Mutuncin liman ya kamata ya zama yana da wani mutunci cikin al'umma, dan da ana cewa liman fa an ce shine shugaba fa. Saboda haka ni ina cikin masu ƙarfafa cewa limamai su zama suna kan waƙafi, su zama suna kan waƙafi, ya zama in mu'assasa ce, ya zama akwai nagartaccen waƙafi, a shares ne, shaguna ne, gidajen haya ne, ko menene, gwargwadon samun wannan mu'assasan, wannan waƙafin na limamai ne ko na liman ne. Duk abin da yake samu na rare na wannan waƙafin ya rayu a kai. Bambancin wannan zai yi ba yawa kuɗin, amma ya fi kare mutunci. Zai yi ba yawa. Shaguna ne, masallacinmu muna da shaguna guda 5, sai muka aje guda 2 muka ce na liman ne, guda 1 muka ce na ladan ne. Zai yi abin da za su karɓa bai kai albashinsu ba, amma ya fi mutunci.
To shi kuma mutunci shine muhimmi, ba yawan abin da za a ba mutum ba. Tsarin barikanci yanzu kaga limanci ana advertising da albashi da level da kaza, a zahiri kaman abu mai kyau ne, amma a hakika kamar raini ne ga matsayin na limancin al'umma. Kuma shi ne ya sa sai ka ji wata rana kawai mutane sai su zauna sai su ce sun tsige liman kawai, sun cire shi, ya yi masu abin da ba su so, ya faɗi maganan da ba ta yi masu ba, shi kenan kawai sun cire shi. Wani ɗan boko, a yi mun haƙuri, ‘yan boko kuna da yawa a waje, wani ɗan boko kawai ya zo ya ce ya tsige liman. Kaga ai ba ladabi, ba ladabi. Allah ya gyara mana. To amma abin da ya sa, saboda shi ke biyansa, shi ya naɗa shi, shi ke biyansa, saboda haka shi yasa yake tsige shi. Amma asali ya kamata mutuncin liman ya ɗan ɗara wannan, ya kamata. Kuma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, shi mutuncin addini fa, mutuncin addini shine mutuncin mutanen addini. Idan mutanen addini na da mutunci a wajen ku, addini na da girma a wajen ku. In ba su da shi, addini bai da girma a wajen ku. Gwargwadon yadda kuke girmama ma'abuta addini, gwargwadon yadda addini, don addini ba jiki ba ne. In an ce ka girmama, in Allah ya ce fafirru ilallahi, ina za ka? Wajen mutanen Allah. Ko ba haka ba? In Allah ya ce ka je da gudu wajen Allah, ina za ka? Za ka je wajen mutanen Allah ne. To haka addini, girman addini shine girman mazowa addini. Sha'airullahi ɗin nan ya suke da girma a wajen ku, shine kawai yake nuna girman addini a wajen mutane. A mutum ne ya kaɓe ɗansa da mota. Wato shi ai qatlul khata yana nan akwai azumi a kansa, amma shi uba, wato shi yasa malaman malikiya ma suke da ƙari akan nau'o'in kisa. Zaka sun ce qatlul amdi, qatlul khati da shubuhul amdi. To uba a kowane yanayi ba zai zama kisan da yawa ɗansa ya zama da gangar ba. Allahu alam. Wannan yana tambaya akan sibghatullah. Sibghatullahi. Wato sibghatullahi shine rinin Allah. Yanda mai rini yake rini. Ai lokacin da muke tafsirin ayan nan har mun yi misali da farin gashi ko? Yanda Allah subhanahu wataala yake sa gashi, wani gashi fari a ciki, kaga yayi rini wanda yake ba tare da kowane abu, kowane mai rini a duniya in zai rini yana sa wani abu ne sai ya shiga ciki, sai ya tsotsi, sai shi abin da ake son a canza kala sai ya tsotsi wani kala ko sai ya canza, sai ya koma wani kala. Shi ko gashi ba ka san dai ruwa ba ya ratsa shi, kala ba ya ratsa shi, ba wani chemical da yake ratsa shi, a bayan shi yake zama. Amma sai Allah ya canza mashi kala sai ya koma fari. Kuma dan Allah ya nuna isa a sibga, kowane mai sibga fari yake ɗauka sai ya mai da shi wani kala. Ba wani mai rini da yake ɗaukan ja ya mayar fari, ko ya ɗauki baƙi ya mayar fari. To shi kuma Allah nashi rini in ya tashi yi sai ya ɗauki baƙi sai ya mayar fari. Duk mai rinin duniya fari yake ɗauka sai ya mayar da shi wani kala. Shi kuma Allah sai ya ɗauki wani kala sai ya mayar fari. Sibghatallah. To lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.